Da Allah mu muna son mutane 'yan kasuwa ku hito ku kama muna bisa ga matsala ga ta tsakaninmu da duwan. Ba a cewa mutum ka sai kaya cikin kasuwar Tawa, ka loda su cikin garin Tawa, ka ce za ka yi taka ciwo kasuwa kilo 30 ko 25, ka biya duwan shi ce ma sai ka raba kaya ka ba shi rabi. Ba gaskiya na ba. Kenan ya kamata ku tausaya mana, larura ga kuɗi ba ana ta mana ɗauki ɗaya ɗaya. Ku dubi ba Allah ga masu raguna yadda aka yi musu azaba, suna nan suna ta jidali. Mu 'yan kasuwa tun kuɗe ta ga ku dubi jidalin da muke ciki ne. Ku diba mu wahala mun karu, wasu maza sun bar gidajensu. Wallahi ba shi ya muna yawa. Kenan ku to ku dawo mu ƴan uwanku mu samu 'yancin kanmu. Garin mu na mun zo gidan sarki mun sa shi gaba ga neman muna 'yanci. Kenan ku hito ku dawo mu ƴan uwanku, bai kamata ba. Ba a ce mutum ka sai kaya cikin Tawa ka loda zuwa kaso daji kuma duwan shi ce ma ya ka ba shi ka 40 ko 30 ka wuce. Ba gaskiya na ba. Ku hito ku dawo mana da Allah.
Matsi ya yawa, matsi ya yawa, kuma hakan gana suka shi wanda ma annan bisa tarbis ga ta yau shi na ke da matsi sha da matsi ma can a daga Tsarnawa shi ke matsa mu mutane in ma ya hau ekip ta hau ba ta ya mutane ba su ta ya saboda matsin da lamba gari suna su abba su wane ne su wane ne su wane sunan su duk an san su.
Yanzu gashi kun tattaro kun zo gidan gwamna, me kuke so a yi?
To abin da muka so a biɗa mana inci, tunda mu an ce mu takarda mu yi resi, kuma in ya ɗauko bindiga gare mu, mu ga mu mun kai mu kusa mu 100, mu 100, mu 1000 ko mu kai mu 1000 ko kuma ka ɗauko bindiga gare mu, in mun ka ce mu cikin ka sai a ce ai sanarwa ai tashi hankali cikin ƙasa cikin Nitawa. A ka ɗauko bindiga ka iya aruse mu duk iya ka kashe mutum guda ko biyu da bindiga. Ke mi an ka ɗauko bindiga gare mu? Mu ba mu yarda da ka'idar ka samu ka ce mun baka jaka 100 ko jaka 200 ta mi na mi zan zo kasuwa kilo 30 cikin Tawa, a kilo 30 a tai kasuwa in za ka taya mun gashi a ce haka sai an baka jaka 100 jaka 70 kuma kuɗin ga ba su kai ga inda aka san su kai kuɗin su kai ga inda aka san su kai na.
Ga sunan kuna gani motocin na cin kasuwa saboda kullum ana musu duwan kullum, kuma kullum suna sama hanyar ga, kullum suna sama hanyar ga duwan kullum jika 50 jika 60 muna ba su na duwan. To yau kasuwa mu yaye mun dawo ga munan ga bakin ƙwallon ma mun dawo wanzu na rendezvous na akai magana wani inda zamu taya mu game ga munan ga kasuwa yau ba mu so yanci na muka so liberté liberté ba ta yau kayan da muka sai kullum kasuwa a ce wai sai mun su duwan kullum abin yayi yawa, abin ya isa kan nan wato.
Assalamu alaikum warahmatullah. Article 12, zancen langue nationale, zancen yaran da aka zaɓa a yi magana da shi a cikin Niger, zancen yaran Hausa. Hukuma da kanta, minister wanda shine director na kabinan shugaban ƙasa, wanda su ne aka tuhuma da sun canza article 12, ya hito da kanshi ya yi bayani. Waƙa a baki mai ita ta daɗi. Ku saurara da kyau, ku saurara da kyau, sannan sai mu yi magana menene ra'ayinku ko kuma ya ne kuke gani yanzu dai mun fahimta da cewa zaɓen Hausa ba an yi shi ba ne don son rai. Gashi nan dai bayanai wanda hukuma ce da kanta wanda su aka tuhuma, kuma ofisin da aka tuhuma ofisin shugaban ƙasa sun hito sun yi bayani. Ku saurara.
Saboda Allah da Annabi zan tambaya Alhaji Bizo, in a yau Niger aka ce a nemo harshe waɗanda ke haɗa kanun 'yan Niger, waɗanda 'yan Niger suka yi magana a cikinta, yawanci 'yan Niger sun iya ta, saboda Allah
da ka yi shi dai.
Ko ina kake a Niger, ko ina kake a Niger, wace harshe ce? Saboda Allah ta
Tabbas Hausa dai za ta ɗauki wannan wurin.
Yauwa, Hausa za ta ɗauki wannan wuri ko?
Na'am.
To ina ji Alhaji Bizo, mutum gashi nan bai da baƙin ciki, bai da ɗaukan kai na koyon harshen Faransa. Faransawa suka zo suka gallaza ma 'yan Niger, waɗanda yau da gobe shina ganin kai mutumin banza ne, kai baƙar fata ne, kai dabba ne. Ba mu gani wannan mushkila ne ba, za mu koyi harshensu, mu yi mu'amalar mu da harshensu, mu yi aiki da harshensu. Amma aka ce Alhaji Bizo ka ɗauki Hausa, sai gani abun ya musguna maka a ranka. Ni ne wannan kuma.
To da wannan abin.
Ni ne wannan.
Lalle yana da alama a tambaya. Wani irin hali ne?
Wannan irin ga halin ba halin kirki ba ne ba. Ba hali na gari ba ne ba. Alhaji Bizo, bari mu hashe ko ake cewa ko?
A wasa kwai.
A wasa kwai ko? Mu je a ciki.
Na'am.
Saboda ka san Ikon soja na, ba ikon siyasa ba ne. Ban ta a ce in kai hakan ga waɗanda za ba a zaɓen ka wajen Allah shi na ganin kowa.
Ba a zaɓen ka waje Na'am.
Allah ya san gaskiya. Mutane ke maganganun ga ba su san kan gadon abu ba. Amma abun suka sa a ransu, yayin da suke haka nan kowa shike.
Cikin jahilci ne suke wannan abin ko?
Akwai jahilci, akwai kuma dauɗan zuciya.
Na'am.
Akwai wannan mana, Malam Bizo. Haka ne. Akwai jahilci, akwai dauɗan zuciya. Kuma akwai mutane da ke baya Suna izowa.
suna izuwa.
In kun yi hakan ga, ikon zai faɗi. In kun hakan ga, za a kora su, Turawa su dawo. Akwai duk wannan.
Haka ne.
Waɗansu kuma suna jira su ikon ne sha musu kai. Su ma da su suna so.
Kwarai.
Wasu kuma su ƙasar ba ce suke so. To me yasa hakan ga? In an shiga an fashe kwai, suna gani a yanda hankalinsu yake haka kowa shike.
Lalle ko lissafin su ya
Menene lissafin su? Bari a fasa kwai a je. Lissafin shine a can fadan shugaban ƙasa ko fadan gwamnati ko ban san ina CNSP ba. Duk an babban muhawara ta Hausawa.
Hausawa zalla.
Sun zamna. Sun tashi da safe. Sun zamna. Sun ɗauki niyya su ɗora Hausa bisa kan kingin maganganu. Sun ɗauki niyya kuma su sa Hausawa bisa kan waɗancan mutane 'yan Nijar. Wannan lissafin su kenan. To zan tambaya ka, Malam Bizo. Shugaban ƙasa ai Bakurfaye ne. Ka imani Kurfaya Hausawa ne?
Inda aka bi salsalar tarihi kai su ma dai.
Kenan wannan zancen su ba gaskiya ba ne ba. Na son rai ne.
Kwarai.
Na neman fitina ne. Da a ce sun zamna sun yi lissafi, sun ga abubuwa na gari, sun kawo gyaran fuska mai kyau. Ai shugaban ƙasa ya ce shina saurare. A kulli yaumin in aka kawo mishi abu na ci gaban ƙasa, na 'yan ƙasa ne, zancen ƙasa, laabu sanni, haala leydi, duk abun da ke amfanin ƙasa, in Allah yarda aka kawo mishi, da shi zai aiki. Amma ba su haka nawa. Sai ka je ka zamna kana maganganu na tadda zamna tsaye, na kawo fitina banza wuri. To shi ne suke nan gayi. To muna roƙon Allah kan shi kawo fitina.
Kamar cikin su yalla ko da zancen jahilci, a tarihance ba su san irin yadda ma ake zaɓen harshe ya zan harshen ƙasa ba a duniya. Ai ƙasashe da dama a wurin da akwai inda ma har yaƙi aka yi dan a zamanar da.
Yo, bari mu ɗauki Faransa, tunda dai Faransa ce suke ƙamna, yawancin su duka Faransa ne suke ƙamna, kuma suna da alaƙa da Faransa.
Na'am.
Kaga aka yi harshen Faransanci ya zamna harshen 'yan Faransa. A in ka diba Faransa, duka ba Faransanci suke yi ba. Kaga akwai Corse, wanda ake ce ma Corse.
Wani harshe ne?
Harshe ne daban. Akwai Basque, harshen su daban. Akwai Breton, harshen su daban. Akwai ma wanda suke ce ma wajaje Midi-Pyrénées. Su ma suna da harsunan su. Sai su ce langue régionale.
Harsunan jihohi haka.
Harsunan jihohi.
Aka kiransu.
Aka kiransu a Faransa. A yau ma akwai su. Firayim Minista nasu wanda ke ci a yau ya iya harsunan nan. Ba Faransanci kaɗai iya ba. Ya koya daga gidansu. Ya iya. François Bayrou ya iya harsunan su.
To amma ya aka yi harshen Faransa shine mamaye duka?
Doka ce aka ɗauka.
Kamar irin wannan da aka yi nan.
Kawai irin wannan da aka yi. Masu ikon Faransa a lokaci shekara 1539 suka huddo doka, suka ce a administration duka takardun da ake yi
aiki da su a gwamnatance.
A gwamnatance, hanyar shari'a musamman da Faransanci ake yi.
Na'am.
Haka nan sannu-sannu sai aka kawo yau ka tashi duk Faransawa suna harshen Faransa. Amma ba su yarda nasu ba.
Amma kuma kowa yana da gidansu.
Akwai wani ba su yarda nasu ba. Akwai su.
Na'am.
Haka aka yi.
Wai ba abun ba ne ya zo ba, a su duka, a'a, ba haka ba ne ba. Da doka aka yi haka, aka kawo inda suke hakan. Kuma a yau ma ba duka ke magana Faransa, akwai waɗanda ba su. An ɗauki tarihin Faransa ma, ba a daɗe ba, shekara ta 1900 zuwa 20, in ka ɗauka za ka samu aƙalla bisa kan 100, mutane 100, za ka samu 20 zuwa 30 'yan Faransa wanda ba su yi Faransanci ba.
Sam.
Yo, abun da, yo, ai ba harshen su ba ne ba. Harshen koyo ne. Yayin da kowa ya koya, haka so koya. Jusqu'à 1920, akwai Faransa da yawa wanda ba su yi Faransanci ba. Kuma suna zamne a Faransa.
Kuma suna yin harsunan su na.
Suna yin harsunan su. Yawanci suna harsuna abun ga Faransanci, saboda harshen Faransanci sun ɗauka a magama ce ta haɗin kayan Faransa. Yayin da muke yau, muke ƙoƙari a ce Hausa ta haɗa kan 'yan Niger. Shikenan. Ba wani abu ne, ba a taɓa cewa ba. Ba shi da a hankalin mutane a nan Niger, hankalin shugaban ƙasa ko hankalin gwamnati da masu aikin gwamnati su tashi su wayi gari su ce a'a, Hausa kaɗai za a yi, an hana duka yi wani magana, wata harshe nan duk a maida baya, ko ko a'a, babu harshen za a ci gaba sai harshen Hausa.
Ba haka Ba haka zancen yake ba.
Subhanallah. Ba ta yiwuwa ma ne. Yo, ai masu hankali ne.
Kwarai.
Yayin da kuke gani kuna da hankali, su ma masu hankali ne. Yayin da gani kuna son Niger, su ma suna son Niger. Yayin da gani kuna son wata kabila can, su ma suna son kabilan nan.
Haka.
'Yan kabilan nan ne, su ma suna son kabilan nan. Yayin da gani kuna son Niger, suna son Niger, kuma sun yi imani da in kana son Niger, sai ka yi ƙoƙari a zamna lahiya a Niger.
Kwarai.
Saboda duk wanda ya kawo fitina a Niger, wallahi bai kyauta ma kanshi ba, bai kyautata ma kanshi ba, bai ma kanshi adalci ba, bai 'yan Niger adalci ba. Kenan ba ta yiwuwa a ce an ɗauki wata hanya nan wanda za ta raba kanuwa 'yan Niger.
Ba zai kama, ba zai yi.
A niyyar mu, a niyyar shugaban ƙasa, abun da ake yi dan a samu haɗin kan 'yan Niger ne.
To da fatan mun gamsu da bayanin minista da kanshi, directeur na cabinet. Mun ƙara hitawa mu yi magana, amma ya kamata kullum mu san da cewa zaɓuɓɓukan wasu abubuwa da ake, hukuma ba za ta so ta ɗauki decision don ta kawo cikas a ƙasa ba, don ta kawo ƙabilanci. Allah ya sa mu dace.
Salamu alaikum. Yan Nijar, kun tashi lafiya, ya kuke a gari, ya harkoki da wani? Mun hayo kuma. Dama ba a son ganin mu don mu babu mu tare da karya. Gaskiya muke gaya ma dan Adam, shi so ta ko ya ƙi ta. Yau za ni magana akan yare wanga da an kai magana jiya bisa talabijin, langue nationale. Wanga cabinet yawo da hankalin mutane kawai shi kai. Moi, je le dis et je le répète, sun rama hankalin mutane. Nigérien, ga mu ga Allah. Abin da Nigérian suke cewa, c'est un truc simple, c'est pas compliqué. Kowa ya san a Niger, Hausa ita ake ji ko ina. Ni da kaina, ni ce in ana langue officielle a Niger a sa Hausa. Kowa ya ji ni. Mais wada za a sawa kowa ya shiru, ba haka na an ka sa ba. Nationalité kin da an ka amsa ma yaruka, shi ne mutane suka kuka. Parce que kai in dai ka ce dan Niger kake, ce Nigérien, an baka da nationalité, ba ka iya samu passeport ko visa ko wani dai takarda sai ka samu nationalité, ita ce za ta tabbatar maka da cewa kai ɗan ƙasa ne. Les 11 langues de Niger duka an amshe musu nationalité kinsu na zama langue nationale. Ga waɗanda suka da ilimi hannu ka gaya ma, ba wai waɗanda ba su san komi ba kawai sai ra'ayinsu. Na san da yawa za su ƙalubalanci ni. Mais waɗanda adda ilimi sun gane abin da nake gai, sun san komi nake gai. Les 11 langues de Niger, 10 an amshe musu nationalité zama na yan ƙasa.
An sa su langue parlée. Ça veut dire quoi en français, langue parlée? Ça dit yaren da ake yau in langue kin Togo ko na Ghana ya zo Niger, suna can étranger ne, su ma ils sont des langues parlées parce que ana yin su a Niger. Mai nationalité zaman yaren ga na kasa ne, an amshe musu nationalité yare 10. Kenan Hausa ita ce kowa shike ji a Niger, ita ce ta yi yawa. Mun da a sata langue parlée parce que ita ce ake ji, ko a sata langue officielle wadda duka kowa na jinta. Mai waɗancan a bar musu nationalité kinsu, a bar su langue nationale, tunda national na suke na kasa ne, ba na étranger ne ba. Kenan menene an kai yanzu mutane su gani wagga nationalité da an amshin waɗanga yaruka ba yau za ta zama waɗannan yaruka illa ba, sai zuwa gaba, sai da nan zuwa shekara 20 ko 15 ko 40 ko 30 nan ne za su zama yarukan Nijar illa, paske ba su da nationalité. Da ka yi magana za a ce maka kai ba langue ma ana fara kuni, paske ta zama langue parlée kawai, yaren da ake yi kawai na banza. Kenan mu gane menene ake cewa. Ban yi wa magana dalilin rashin son Hausa, ban yi wa magana dalilin denigren kin Hausa, a'a, Hausa ne ke yi, ko bidiyon da nake da Hausa nake su, ba ni da wani abu tsakanina da Hausa. Ina ra'ayin Hausa, ina Hausa. Mai furkuwa wala furkuwa mutane suka plan suna kuka, wasu sun kai suna magana sai a ce a'a suna kabilanci. Babu kabilanci wanga wuri, ɗan kasa kake, ɗan kasa nake. Kai an baka nationalité, ni an amshe mini nationalité, sai in ce dan mai an ka amsa mini nationalité kina? Gashi nan ga kuɗi ba nan dabra Mali ce ko 13 langues nationales sun ka ɗauka officiel, malgré suna da yaren da sun ka kai yare 60, mai su 13. Burkina nawa sun ka ɗauka? Burkina da huɗu sun ka ɗauka. Mai Nijar da kanta a ɗauki langue officielle Hausa kawai, le reste a bar masu nationalité kinsu, babu wata matsala. Nationalité kin nan da an amsa shine a problème.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.